Kotu ta dakatar da jam'iyyar PDP daga tsige Damagum a matsayin shugaban jam'iyyar PDP na riƙo. Wani labarin kuma, kotun ɗaukaka ƙara ta jaddada dakatar da kasafin kuɗin da gwamna Fubara na jihar Rivers. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya baiwa 'yan Najeriya haƙuri bayan ƙarin kuɗin man fetur. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya rantsar da zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi. A ɓangaren labarun ƙasashen waje, za ku cewar hukumomi sun hana tattauna batun lafiyar shugaban Kamaru Paul Biya. Ukraine ta nemi ƙarin tallafin makamai daga Birtaniya. To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labarun PMB tare da ni Yahya Hassan Iyatawa. Yanzu kuma ga labarun dalla dalla. Babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja ta dakatar da kwamitin amintattu na BOT da majalisar kolin ta daga cire Umar Damagum a matsayin shugaban riko na jam'iyyar. Mai shari'a Peter Lifu shi ya bayar da umarnin hukuncin da yake, inda ya ce Damagun zai ci gaba da zama shugaban jam'iyyar na riko har zuwa ranar da za a gudanar da babban taron jam'iyyar a watan Disambar shekarar 2025. Alƙalin ya ce bisa la'akari da shashi na 42 da na 47 da na 67 na jam'iyyar, a babban taron jam'iyyar ne kawai za a iya baiwa sabon shugaba, inda ya ce dole duk wani dan jam'iyyar ya yi biyayya ga kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Mai shari'a Lifu ya ƙara da cewa yanzu zangon shugabancin PDP na arewa ne, inda ya ƙara da cewa tunda an zaɓi Damagun ne da domin ƙarasa zangon mulkin, wanda ya ce Ayu, wanda shi ma ɗan yankin arewa ne, dole ya ƙarasa zangon kamar yadda kotun ta tabbatar. To nan kuma, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ciki shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan abin da ya kira gazawarsa wajen tafiyar da sha'anin makamashi. Atiku Abubakar, wanda ya takara da shugaba Tinubu a zaɓen shekarar 2023, ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa gwamnatin Tinubu ta lalata al'amura bayan cire tallafin man fetur. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya danganta matsalolin da 'yan Najeriya ke fuskanta da irin tsarin gwamnatin shugaba Tinubu kan yadda yake tafiyar da sha'anin makamashi. Atiku ya kuma bayyana damuwa kan kamarin da hawa farashi ya yi a ƙasar nan, inda ya ce al'amarin na da matuƙar kuntata rayuwar 'yan Najeriya. Rikon sakainar kashi da wannan gwamnatin ke yi wa tsarin cire tallafin mai shine babban dalilin da ya sa muke cikin wannan kunci, in ji Atiku Abubakar. A yanzu haka dai babu wani fata dangane da hauhawar farashin kaya wanda ya karya ƙarfin tattalin arzikin 'yan Najeriya, kamar yadda tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya bayyana. To nan kuma, ministan cikin gida na harkokin tsaro Bello Matawalle ya gargaɗi ga masu baiwa 'yan bindiga bayanai da su tuba ko kuma a hallaka su. Bello Matawalle ya yi wannan bayani ne a ƙauyen Gundibe da ke karamar hukumar Sabon Birni ke jihar Sokoto a lokacin da ya kai ziyarar aikin da sojoji suke yi. Ministan ya ce wannan ƙauyen a da cike yake da mutane, inda ake gudanar da hada-hada sosai. Ina tabbatar da cewa nan ba da jimawa ba komai zai dawo daidai. Tun da farko dai a wajen kaddamar da aikin soji na Fansar Yamma, ministan ya yi kira da jami'an tsaro da haɗin gwiwa domin samar da zaman lafiya a yankin. Bello Matawalle ya kai wannan ziyara ne a daidai lokacin da ake ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a yankin na arewa maso yammacin Najeriya, wanda 'yan bindiga suka kaddamar da hare-hare da dama a jihohin yankin. To nan kuma, kotun ɗaukar ƙara ta jaddada dakatar da kasafin kuɗin da gwamnan jihar Rivers ya yi, Siminalayi Fubara. Kotun ɗaukar ƙara da ke Najeriya ta tabbatar da hukuncin kotun tarayya da ya ba da umarnin dakatar da kasafin kuɗin majalisar dokokin jihar ta Rivers, wani ta amince da shi ƙarƙashin jagorancin Edison Ehie. Kotun ta kuma kori ƙarar wadda gwamnan Siminalayi Fubara ya ɗaukaka bayan 'yan majalisar jihar biyar da ke biyayya gare shi sun amince da kasafin kuɗin na naira biliyan 800. Kotun ta ce ta kori ƙarar ne saboda rashin cancanta. Ta kuma ƙara da cewa gwamnan ya janye bayanan da ya gabatarwa kotun a ƙasa game da lamarin, a saboda haka ba zai yi ya ɗaukaka ƙara ba kan batun da yake kalubalantar hukuncin da ɗauka tun da farko. Rikici tsakanin gwamna Fubara da tsohon mai gidansa kuma ministan birnin Abuja Nyesom Wike na ci gaba da ruruwa, inda a makon da ya gabata ma gwamnan ya rantsar da shugabannin ƙananan hukumomi da ke yi masa biyayya bayan sun zaɓe shi a matsayin wato bayan an zaɓe su a cikin jam'iyyar AP. Hakan da yana zuwa ne bayan sun fice daga jam'iyyar su ta PDP mulki a jihar ta Rivers, yayin da ake kokawar gwada iko tsakanin Wike da kuma gwamna Fubara wajen shugabancin jihar.
To nan kuma kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya kare matakin da ya ɗauka na ƙara kuɗin man fetur a karo na biyu cikin wata guda. Lawal Sade, shugaban kamfanin NNPCL, wanda shine shugaban wato sashen kasuwanci da cinikayya na kamfanin, ya nemi afuwar 'yan Najeriya game da matakin ƙarin. Ya muka ce hakan ya faru ne saboda yanayin farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya da kuma yanayin canjin kuɗin ƙasashen waje. Sai dai kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya bayyana cewar ya yi ma 'yan Najeriya albishir da cewa farashin zai iya saukowa idan sauran matatun mai na cikin gida suka fara aiki gadan-gadan. Hakan da yana zuwa ne bayan da aka yi ƙarin kuɗin man fetur ɗin a sau biyu a cikin wata guda. To anan kuma a wani sabon salo a fagen siyasar Najeriya, duk da akwai sauran lokaci kafin kada gangar siyasa ta zaɓuka, musamman ma na babban zaɓen shekarar 2027. Tuni harkokin siyasa sun fara ɗaukar ɗumi, inda galibin manyan jam'iyyun hamayya a ƙasar ke cikin rudani da rikice-rikicen cikin gida. Manyan jam'iyyun adawa irin su PDP da su Labour Party, yanzu haka an samu ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna. A iya cewa dai a tsari na siyasar Najeriya baraka na fitowa fili a jam'iyyun siyasa inda ake daura zaɓe, musamman ma babban zaɓe. To amma a wannan karin saɓanin ya fara tasiri a jam'iyyun siyasar Najeriya tun ba a je ko ina ba. A yanzu haka dai akwai ɓangarori biyu da ke kokawa a jam'iyyar Labour Party tsakanin Sanato Nenadi Usman da kuma Dr. Julius Abure, wanda yanzu haka ana gaban kuliya ana faman shari'a kan shugabancin jam'iyyar. A jam'iyyar PDP ma an ja layi tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike, wanda yake cikin gwamnatin APC, da kuma ɓangaren wanda ya yi masa takarar shugaban kasa Atiku Abubakar, inda lokaci zuwa lokaci suke cicikar juna da kuma yin habaici. Wannan da ya biyo bayan rikicin shugabanci da jam'iyyar PDP ke fama da shi da kuma jam'iyyar ta Labour Party. To anan kuma mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya yi kira ga 'yan Najeriya da cewa su riƙa yi wa shugabannin ƙasar addu'a duk da yanayin da ake ciki, kuma duk yanayin da ƙasar ke ciki addu'a ita ce mafita. Mai alfarma Sultan ya yi wannan kiran ne a jami'ar jihar Kwara a ranar Alhamis lokacin da yake gabatar da jawabi a taron kaddamar da littafin da aka rubuta akan shugaban hukumar JAMB ta ƙasa Farfesa Ishaq Oyedele, wanda ya ritaya daga aikin jami'a. Sultan ɗin ya ƙara cewa ku daina tsinewa shugabanni da yadda abubuwa suka lalace, maimakon haka ƙara hukuma yi masa addu'a. Ku daina da faɗin abubuwa marasa kyau a kan shugabanninku, domin idan suka samu matsala ƙasar duka za ta iya samun matsala. A nasa jawabin, ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN, wanda shine shugaban taron ya yi kira ga 'yan Najeriya da sai ƙarfafa shugabannin su gwiwa. Ministan ya ci gaba da cewa ban ci babu matsala a Najeriya ba, amma dai idan kuna aibata ƙasar ku to me hakan ke nufi a idon duniya, kamar yadda ministan shari'a Lateef Fagbemi ya bayyana. To anan kuma rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar PDP ya ɗauki sabon salo bayan ɓangarori biyu da suka dakatar da junansu daga shugabancin jam'iyyar. Bangaren shugaban jam'iyyar na riko Umar Damagun ya dakatar da sakataren watsa labarai na jam'iyyar Dabo Ologunagba da mai baiwa jam'iyyar shawara kan harkokin shari'a Kamaluddin Adeyemi Ajibade daga jam'iyyar. Ana cikin haka ne ɗayan ɓangaren suka fitar da wasu tasu sanarwar, inda suka ce sun dakatar da Umar Damagun a sakataren jam'iyyar Samuel Anyanwu daga shugabancinta. Chinwe Irom, wanda ita ce daraktar watsa labarai a shalkwatar jam'iyyar, ta bayyana hakan a wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis, inda ta ce bayan taron majalisar zartarwa na jam'iyyar PDP karo na 59, an dakatar da sakataren watsa labarai na jam'iyyar Debo Ologunagba da mai ba da shawara kan harkokin shari'a Kamaluddin Adeyemi Ajibade SAN, sannan kuma an umarci mataimakinsu da su karɓa ikon harkokin ofishinsu. Wannan dai wani sabon babi ne a rikicin jam'iyyar PDP kan harkokin shugabanci da ya dabaibaye jam'iyyar. To anan kuma wani tsohon alkali ya gurfana bisa cin zarafin wata makauniya matar aure. An gurfanar da wani tsohon alkali a gaban kotu bisa zargin cin zarafin wata makauniya matar aure a jihar Kaduna, lamarin da ya ja hankalin al'umma, musamman ma masu buƙata ta musamman da suke yankin da abin ya faru. Wata kotun majistare da ke Tudun Wada Zaria a jihar ta Kaduna ta bayyana cewa za ta ci gaba da sauraron karar a wani tsohon alkali na babbar kotun musulunci mai suna Mahmud Shehu Kan zargin cin zarafin wata matar aure makauniya mai suna Sadiya Muhammad a ranar 11 ga watan Nuwambar shekarar 2024 domin ci gaba da shari'ar. An dai gurfanar da tsohon alkali Muhammad Shehu a gaban kotun majalisar da ke Tudun Wada Zaria bisa zargin keta haddi da nuna ƙarfi da kuma cin zarafin matar, wacce makwabciyarsa ce da ke zanne a gidan haya ɗaya. Ɗan sanda mai gabatar da ƙarar, Sufeto Adamu Abubakar, ya shaida wa kotu cewa a ranar 6 ga watan Satumbar shekarar 2024 wani mutum mai suna Garba Dawo, wanda mijin matar ne, ya kai korafi ofishin 'yan sanda da ke Tudun Wada Zaria cewa wanda ake tuhuma bisa zargin rufe babbar ƙofar gidan da suke haya a ciki, inda ya bi matar har ɗakin ta ya buge ta, sannan kuma ya doki wasu da suke zaune da su su biyu. Mai gabatar da karar ya bayyana cewa kamar yadda mijin matar ya shigar a ofishin 'yan sanda, sakamakon dukan da aka yi wa matar, yanzu haka tana asibiti ana kula da lafiyarta. To nan kuma gwamnan jihar Filato Barista Caleb Mutfwang ya rantsar da zababbun shugabannin ƙananan hukumomin jihar Filato su 15 daga cikin 17 da a jihar. Gwamnan ya rantsar da zababbun shugabannin ƙananan hukumomin ne a daren jiya Alhamis a gidan gwamnatin jihar da ke garin Jos. Da yake jawabi a wajen, gwamna Caleb Mutfwang ya taya sababbin shugabannin murnar da suka samu ta lashe zaɓen. Ya kuma yaba hukumar zaɓen jihar kan yadda ta gudanar da zaɓen akan gaskiya da adalci. Kwanan kuma ambaliyar ruwa ta mamaye kusan yankuna 60 a jihar Kogi. Ambaliyar ruwa ta shanye yankuna sama da 60 a karamar hukumar Abaji da ke jihar Kogi. Shugabar ƙungiyar al'ummar yankin, Farfesa Joy Ede Okoje, ita ta bayyana buƙatar kai musu ɗauki da kayan agaji domin rage raɗaɗin asarar da ambaliyar ta haifar. Ta bayyana haka ne a ranar Alhamis cewa halin da jama'a ke ciki a yankuna irin su Abaji waɗanda ke kusa da ruwa ya fi ƙarfin gwamnatin jihar Kogi ita kaɗai. Don haka ta roƙi hukumomi da ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi da su taimaka wa al'ummar yankin da abin ya shafa. Farfesa Joy ta ce a cikin ƙananan hukumomi tara da ake yawan samun ambaliyar ruwa a jihar Kogi, a koda yaushe na yankin Abaji ya fi muni, kusan duk al'ummun yankin ne suke rasa muhallansu ta hanyoyin dogaro da kansu. Ta kuma ce ƙungiyoyin al'umman yankin na ƙoƙarin tallafa waɗanda abin ya shafa. Amma ta ƙara cewa tana roƙon gwamnatin tarayya da ta jihar da ta ƙasashen duniya da ma ɗaiɗaikun mutane da su kai masu ɗauki. To yanzu kuma sai labarun ƙasashen waje. To madalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ci gaba a labarun ƙasashen waje. Wata sanarwa da ministan harkokin cikin gida Paul Atanga ya sanya wa hannu ta haramta wa kafofin yada labarai tattauna bikin kiwon lafiyar shugaba Paul Biya na ƙasar Kamaru. Ministan ya ɗauki wannan matakin ne sakamakon ci gaba da raɗaɗi da ake a shafukan sada zumunta kan jiyar da aka ce shugaban nasu na yi kwance a wata asibiti da ke ƙasar Switzerland. Ministan ya bayyana cewar tattauna batun kiwon lafiyar wanda yake wakiltar ƙasar baki ɗaya tana da nasaba da batun tsaron ƙasar. An dai taɗa jita-jitar cewar mutuwar shugaban tun bayan da aka fahimci bai halarci babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ba wanda aka yi a birnin New York na Amurka da kuma wani babban taro da aka yi a ƙasar Faransa. Gwamnatin ƙasar dai ta fito fili ta karyata batun mutuwar shugaba Paul Biya na ƙasar Kamaru. To anan kuma gwamnatin sojin Nijar ta kori wasu 'yan ƙasar guda tara. Shugaban mulkin sojin Nijar Abdurrahmanu Tchiani ya haramta wasu 'yan ƙasar mutum tara bayyana kansu a matsayin 'yan ƙasar Nijar bayan da ya kwashe shidar zama ɗan ƙasa ta wato tasu. Waɗanda lamarin ya shafa sun haɗa da tsohon ministan harkokin yawon buɗe ido Risha Abula da kuma Igiza Hamide Abdu. Gwamnatin dai ta zarge su da aikata ta'addanci da cin amanar ƙasa da kuma karya dokokin ƙasar. Idan ba a manta ba dai, a watan Agusta ne Janar Abdurrahmanu Tchiani ya sanya wa dokar korar duk wani ɗan Nijar da aka samu da hannu wajen cin amanar ƙasa. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch a turanci ta bayyana cewar dokar wani sabon salo na tauye haƙƙin 'yan ƙasar. Hakan da yana nufin yanzu mutanen da aka kora ɗin ba su da wata ƙasa da za su iya bayyana kansu a matsayin 'yan ƙasar.
To anan kuma hare-haren Isra'ila a Beirut sun kashe mutum 22 sun kuma jikata mutum 117. Ma'aikatar lafiya a Lebanon ta bayyana cewa wasu jerin hare-hare da Isra'ila ta kai mata sun yi sanadiyar mutuwar mutum 22, sannan kuma mutum 117 suka jikkata. An kai hare-haren ne a Buchara, wanda su ne hare-hare mafi muni tun farkon fara yakin. Wasu kafofin sadarwa a ƙasar sun ce Wafik Safa, wanda na da hannu da wato na hannun damar jagoran Hezbollah ne Hassan Nasrallah, wanda kuma ake tunanin shine Isra'ila ta kai hari, wato ya tsira daga harin. Har yanzu dai rundunar sojin Isra'ila da Hezbollah babu wanda ya ce komai a game da wannan har-hare. To anan kuma Ukraine ta nemi ƙarin tallafi daga Birtaniya. Prime Minister Birtaniya Sir Keir Starmer ya tattauna batun da shugaba Zelensky na Ukraine a birnin London. Ziyarar ta Zelensky wato a ƙasar Birtaniya wani ɓangare ne na rangadin da yake yi a ƙasashen Turai a ƙoƙarinsa na ƙara samun tallafin makaman yaƙi ga ƙasarsa ta Ukraine. Shugaba Zelensky ya ce zai gabatar da daftarin samun nasara a yaƙinsa da Rasha, yayin da Mr. Keir Starmer ya jaddada goyon bayan shi ga Ukraine. Tattaunawar dai na zuwa ne bayan da yaƙin Ukraine da Rasha ya shiga cikin shekara 3, kuma a dai lokacin ne ake hasashen cewa Donald Trump, wanda ake kallon a matsayin wanda baya goyon bayan Ukraine sosai, Amurka gudanarwa. To anan kuma kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa Isra'ila da Hamas sun aikata laifukan yaƙi. Wani kwamitin bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa ya bayyana cewa an gano hare-haren da Isra'ila ta dinga kaiwa kan cibiyoyin lafiya da a Gaza da kuma wulakanta Falasɗina da aka tsare da laifukan yaƙi. Cikin rahoton sabon binciken da tsohon shugaban hukumar kare haƙƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya Navi Pillay ya fitar, ya bayyana cewa Isra'ila ta tsara lalata fannin lafiyar ƙasar Gaza a matsayin yaƙi, inda ta aikata laifukan yaƙi da na lalata rayuwar bil'adama ta hanyar kai hare-hare na gangan. Rahoton ya bayyana cewar an tsare dubban mutane, ciki har da yara, da kuma aka dinga cin zarafinsu ta hanyar aikata azabtarwa da kuma yin fyaɗe. Hakanan an gano cewa an ci zarafin Isra'ilan da Hamas ta garkuwa da su a Gaza, ciki har da duka da kuma lalata da tilasta masu zaman kadaici da kuma hana su tsaftace jikinsu da hana su ruwan sha da abinci da yi musu barazana da kuma wulakantawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa Hamas da sauran ƙungiyoyin Falasɗina sun aikata laifukan yaƙi da kuma lalata rayuwar bil'adama. To anan kuma sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya da Isra'ila ta raunata an bayyana cewa 'yan ƙasar Indonesia ne. An dai samu rahotannin da ke cewa dakarun biyu na Majalisar Ɗinkin Duniya Isra'ila waɗanda ta raunata akan iyakar Labaran 'yan ƙasar Indonesia ne. Wani mai magana da yawon Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya tabbatar da hakan. Ƙasar ta Indonesia ta fi kowace ƙasa bayar da gudunmuwar dakaru a rundunar UNIFIL da dakaru sama da 1,200. Zuwa yanzu dai bamu ji daga bakin gwamnatin ƙasar ta kamar wato ƙasar ba sakamakon rahoton da rundunar ta bayar a yau. Wannan ta bayyana cewa sojojin Isra'ila sun sa harbin ne da UNIFIL da ke zaune a cikin awanni 24 da suka wuce. To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labarin, sai dai tun da farko kun yi cewar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya caccaki shugaba Tinubu kan ƙarin kuɗin man fetur. Kotun ɗaukar ƙara ta jaddada dakatar da kasafin kuɗin da gwamna Fubara ya na jihar Rivers. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya nemi afuwar 'yan Najeriya bayan ƙarin kuɗin man fetur. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomi 15 daga cikin 17 a jihar. A ɓangaren labarun ƙasashen waje kun cewar hukumomi sun hana tattauna batun kiwon lafiyar shugaba Paul Biya na ƙasar Kamaru. A nata ɓangaren kiran ta nemi ƙarin tallafin makamai daga Birtaniya. To a daidai ne kuma zan yi bankwana da ku a madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka tallafa ma wajen ganin dukkanin labaran sun zo muku. Ni Yahaya Hassan Iyata da na shirin labaran kuma na gabatar ke cewa mu kwana lafiya.